Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa, shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi matasa, zamantakewa, rayuwa da duk sauransu dai. Kamar kullum, ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin. A yau shirin namu ya hango wani bebe ne wanda ya shafi matasa, kuma a beben sai muka ɗauki mata. Saboda duk idan na gaya muku maudu'in nan namu, za ku san dai idan aka ce tsafta an san mace ne. Yayin da maudu'in namu yau shine hanyoyin da ya kamata mata matasa su bi don gyara kansu, gyara jikinsu. Mace ke ce gyara. Bai kamata a ce idan mace ta duso ba a ji babu daɗi. Ko da ba za ki sa turare ba, ana buƙatar ki gyara jikinki ya tsaya da tsafta. Yau a yayin da shirin namu ya gayyato Malama Khadija, wanda baƙuwar cikin gida ce, tare da ita yau za mu tattauna wannan maudu'in. Malama Khadija, barkanki da zuwa cikin shirin namu.
To, Malama Fatima, barkanmu dai, dan jama'a masu kallon mu, barkanmu kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Dandalin Matasa. Ina fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu kuma za ku amfana da dukkanin abin da za mu tattauna a cikin wannan zauren a yau. Malama Fatima, barkanmu.
Malama Khadija, kin ji maudu'in namu.
Kwarai da gaske.
Hanyoyin da mata matasa ya kamata su bi don gyara jikinsu, wanda aƙalla ai ba a kasara ba, idan aka ce tsafta ana ganin ai duka mata ne baki ɗaya ya kamata a ce suna da wannan tsafta.
Kwarai da gaske.
A cikin kaso 100, idan za a ce ya kamata a ce duka kaso 100 mata su ne masu tsafta, saboda idan ma za a yi kwatancen mace, tsafta ne. To amma ya kike kallon al'amarin, duba da yanzu nan a lokacin da muke, ko kuma in ka shiga kasuwa za ka ga in kana cikin cuɗanyan mutane kana ganin mace na dusowa sai ka ji babu daɗi?
To, wannan al'amari na wannan dosowa a ji babu daɗi, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi
ilaihi raji'un.
Saboda tsakani da Allah, shi dai rashin tsafta gaskiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne, saboda shi rashin tsafta, wallahi ko da a ce ke ba kya yin tsafta, idan kika ga mai tsafta zaki ji kina son shi a ranki.
Sosai.
Shi tsafta, ki ji ko ba sai kin saka turare kin yi waye mutu waye ya tashi ba, in dai kika tsaftace kanki, wallahi zaki zauna lafiya, ki kanki zaki rinka jin daɗin kanki. Misali, abubuwa da yawa da ya kamata mata mu rinka yi, wanda zaki ga za a yi a ce hadda matan hadda mazan, ki ga mace kin doso.
Ai wannan al'amarin mun ɗauko mata ne, kada a ce muna son kanmu, amma kin ga idan mace ne ta fi tsaftan sai ya fi kyau.
A'a, dama mata abin da ya shafi tsafta, dan kwalliyan nan, dan waye mutu waye tashi ɗin nan ne, to duk a mata ake alakanta su.
Sosai.
Amma a ce kina mace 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 ki doso a ji ba daɗi, dan Allah dan Annabi, ina za a kai wannan al'amari?
Babu.
Bayan nan jiki babu daɗi, kina buɗe baki kika magana babu wuri.
To wai shin Malama Khadija, kina ganin al'amuran nan da ya shafi rashin tsafta, kuma ki ga mace ta girma, ta kai har matashiya ko kuma ta kai shekaru, amma ba gyara, ko ba gyaran jiki ba, ko wata sai ta ɗaukar miki kwana 3 ma bata yi wanka ba, Allah ya kyauta da gaske. To kina ganin laifin ya rataya akan a'a iyaye ne? Ba ma son mu ce ai laifin iyaye ne ko wani abu, a'a, ko kuma su ne matan. Za ki ga waɗansu iyaye na iya ƙoƙarin su don su ga sun saka 'ya'yansu akan hanya.
Kashi biyu ne, Malama Fatima. A nan wurin wani lokacin zaki ga yanda iyaye suke tasowa, su ma haka yara suke tasowa. Zaki ga mace tana zaune a gida, uwar gida tana jaɓe banda ɗaurin ƙirji. Sai ɗaurin ƙirji har ina yadda zobe.
Ta ɗaurin ƙirjin nan, an zauna, an samu an dira jiki akan dakalin ƙofa, an zauna a cikin ɗakin nan, kayan wanki yana nan a kimshe, kayan wanke-wanke yana nan a kimshe. Saki tsinci kayan wanke-wanken da ya kwana 3 yana nan a kimshe, kayan wanki yana nan haɗe da kayan da aka wanke. Kowane sai dai a janyo su a sasawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. In kika shiga ɗakin mace, ki shiga ki ji ki rasa a bola kike a
Kuma ba abin ma shine yana da illa. To domin a misali yanzu mu ɗauko maganan al'ada. Wata macen yanzu nan zan ga miki za ta iya kaiwa shekara 22 ko ɗaya, amma ba ta san yanda idan ta yi al'ada yanda za ta yi, idan a'a tsimmanta ne yanda za ta wanke ya kamata ta wanke, ba ta san a'a yaushe ya kamata in maimaita su ba.
Ko kuma a cire tsimman al'adan, ko kuma idan auduga ne aka sa a nannaɗe shi ma a ɗaki za a bar shi, ba za a iya ma fita da shi ba.
Me za ki ce a ɗaki, ko kuma a nannaɗe shi a tusa shi cikin kaya? Subhanallah, to ai kin ga illan ta kai har domin Malama Khadija, idan babu tsafta, babu gyara, ina za ka iya fuskantar Ubangijinka?
Babu.
Addini babu, astaghfirullahi. Amma za ki ga to ta ma wani irin matsaya za ka tsaya a gaban mahaliccinka?
Babu.
To amma shin wani hanyoyi ne kika ga ya kamata mata su bi, mace ta bi idan tana al'ada? A'a, shin yaushe ya kamata ki canza pad? In pad kike, sanitary pad kike amfani da shi, yaushe ya kamata ki ringa canzawa? Idan tsimma ne, ya kamata a'a so nawa zaki amfani da shi? Wanke shi zaki, ki sa shi a rana da ruwan zafi da gishiri da Dettol, kar ki maimaita shi, ko kuma a'a? Zan so ki gaya wa masu kallon mu mata.
To idan ma mace dai kika tsinci kanki a yayin yin al'ada, ya kamata a ce alal akalla, misali yanzu da abubuwa suka yi tsada, alal akalla mafi karanci idan baki canza pad ɗinki ba, alal akalla, ko kuma in ce tsimman da kike yi amfani da shi, idan ba sa ki canza kwara uku a rana ba, mafi karanci a samu ki canza kwara biyu da shi ma wannan wandon pant ɗin da ke amfani da shi. Yana da kyau a ce ki cire pant ko da kwara uku ne a cikin panties ɗin da kike amfani da shi, ki ci su specific, wannan na ijiye su ne domin al'ada. Idan lokacin al'ada na yayi, zan ɗauko su in yi amfani da su. Idan na gama su, in nannaɗe su, in ninke su, in mai da su inda suke, sai kuma wani lokacin bukatan su ya taso. Sannan yana da kyau idan kika yi al'adar nan, idan kika ɗauki pant ɗin nan da kika yi amfani da shi ki wanke. In kika wanke, ki fitar da shi rana. A ranan nan akwai still abubuwan da in ranan ya buge shi, akwai bacterials da yake suke ƙwayoyin cutan da ranan zai magance su. Akwai wa'inda suna shanya wandunan su a bayi da sauransu da sauransu. To in kin shanya su a bayi nan, yana da kyau a ce ki ƙoƙari ki ga cewa ya zaki ki samu iron ki goge shi. Idan kika samu iron ɗin nan kika goge shi, duk wani ƙwayoyin cuta ya fita ya kawo a ciki kenan. Saboda menene? Wannan wata da muke yi ganin jinin al'ada ke ziyartar mu, cuta ne da Allah Subhanahu wata'ala yake taimaka mu, wani baiwa ne da yake fitar mana da shi a cikin jikin mu, wanda zaki ji maza sukan ce ai ku yan gata ne, tunda in wata lokaci wata na yi zai fita daga jikin ku da sauransu. Amma sai ki ga mace tana sane da cewa za ta yi al'adar nan, waɗansu hakan nan zaki ga wai al'ada yake ce musu suna hanya, kuma sun san cewa idan akwai waɗanda zaki ga al'ada suna yin shi kamar ba sa yi, akwai waɗanda kuma zaki ga suna yin shi da kika san suna yin barin ciki, jini da sauransu da sauransu. Ni dai a inni ne, in ba lalura ba, a lokacin da nake al'ada ina san ina fuskantar wannan matsalolin, ba zan fita ba, saboda kaman abu ne da ba wai sabon abu ba ne ko wani abu, amma me za a kallo na zan fita in tozarta kaina na me zan tafi ina ana gani na da shi da jini a jiki?
Sosai.
Ni ban kuma shi wannan jinin yana da ban kyama a cikin zuciya, ban san me yasa yake da wannan ban kyaman ba.
Kuma ko karnin shi ma.
Yana dai da ban kyama. Ko kai da kanki in jinin na fita a jikinki, wani lokaci ki zo ki ce zaki kalli ma pad in a ranki, zaki ji ba za ki ji daɗi ba.
To
wanda ma daidai da wani ba za Ki so kina halin bari in canza nan, ya ma shigo ya ga me ma kike ciki, halin da kike ciki akan wannan lokacin ba. To wai kuma a ce wai a wannan ne ka cire ka naɗe, sannan haka wani zaki ga suna fama infection ne ko menene, haka zaki ji jinin nan yana azabar wari, wai kuma ba za ka yi tunanin me yake damuna, in je in nemi maganin shi, in nemi mafita ba.
Kuma wa'yansu
Haka za su je, mutum wai yana jini ne, ya je ya tsarki, ya zauna kusa da ke, ki rasa me ke wari, kamar mushi ya mutu.
Subhanallahi.
Irin wannan da kin ji shi, saki iya ki tambaya kaza kaza ne. Wa'insu kuma jin kunya yana halaka su.
Shi yasa bai kamata akan gyaran jiki da tsaftace kai babu wani zancen kunya.
Babu. Sannan ni tsaya, bari in bari in koma ke.
Waɗansu ma abin da ya fi bani bacin rai da ciwo a raina shine za ki ga mace tun daga ranar da ta fara al'adanta, a misali kila mace kwana 5 take yi ko 7 ko 6, za ki ga za ta ringa amfani da pant kwara ɗaya tun farkon nan har zuwa ranar da za ta Babu wanki.
Ba kuma wanki.
Kina ganin saboda kada ki bata panties ɗinki.
To, masifa ne wannan.
To yar uwana, ba ƙaramin illar ta kanki kike yi ba, domin cuta ne yake komawa jikinki. Kamar yadda Malama Khadija ne ta ce, idan ya kamata a rana ki canza pad ɗinki, sanitary pad ɗinki so uku ko kuma so biyu, so uku ma. Wa'yansu ma ce bai kamata ki bar pad ɗinki ya kai awa 3 a jikinki ba. Idan ma tsumma kike da shi, ba kowane irin tsumma za ki amfani da shi ba. Tsumman ki ki tabbata kin jiƙa shi cikin ruwan gishiri da Dettol, kin kai shi rana ya shawo rana. In ma goge shi zaki, ki goge, yar uwata, sannan ki canza shi ma a ranar, ina ganin so biyu ko so uku. Wankewa da kike yi, samun lada kike yi don kanki ma da jikinki. Kina magana, Malama Khadija.
Sannan idan muka dawo ga yadda kika faɗi kan cewa shi wannan abin da mace ki zauna wai kina yin al'ada, pant kwara ɗaya ɗaya ki ta zaunawa da shi, to kila shi kanshi pad ɗin ba duk yana cika da baki da yadda zaki yi da shi ba kenan, shi ma zaki bar shi kidan ki ta zaunawa da shi.
Subhanallahi.
Wallahi za a samu mai wanda za su iya aikata hakan ɗin. To saboda haka a daidai wannan lokacin zan so in yi kira ga 'yan uwana mata. Wallahi wannan ƙazanta da mata muke fama da shi a yayin al'ada ba ƙaramin cutar da kai ne muke fama ba. Yanda Allah ya taimake mu yake cire mana cutar da ba mu san wani iri ba ne, mu taimaki kanmu mu ma mu ƙarasa. Sannan bari in kau da wannan magana na jinin al'ada, tsafta yayin al'ada kenan. Bari in koma ga maganin tsaftace jiki shi ma ta fannin shaving.
Sosai.
Yana da matukar mahimmanci ki ga mutum hammata kaman kai kitso.
Subhanallah.
Mace ki zo zaki abu kina daga hannu hakan nan ba kyan gani, har ki ga har yana wani brown brown, yana wani Wallahi tallahi.
Subhanallah. Malama Khadija, babu daɗin ji.
Babu daɗi ruwa kuma kina mace.
Idan ma ba za ki iya siye yar wannan hair removal ɗin ba, shi yasa kin ga sana'a na da amfani.
Kwarai da gaske.
Duk ƙanƙantan shi ne, kai ki ga wai ke girman kai, kin kai shekaru ba za ki iya tuya awara, soya awara ba. Wallahi idan kina da dama, soya awaranki. Ƙarshen wata, ba kowane lokaci ne, waɗansu ma iyayenmu ba su da ƙarfi, ba kowane lokaci ne za a samu a ce a'a gashi ga kuɗi ba, ko kuma saurayi. Ki soya awaranki. Ɗan kaya kika ga Allah, Malama Khadija, ɗan kaya kika gani a abin nan, ki saka a WhatsApp. Drop shipping ɗin ga da ake faɗa, ban san ko kamar malamai sun ma yi magana a kan shi, ko bai halasta bane ko ya halasta, ban sani ba dai. Ki
Kasuwanci ne ka ɗan samu, ka ɗan samu. In ba za ki iya siyan su hair removal ɗin nan ba na cire gashi, ki siya abunkin nan na ₦50.
abin
Ke in ma ba zai yi ba, wallahi siya reza ki kankare.
A ba za ta yanka kanta.
Na rantse da ke Allah, ni dai da in cikin san Allah, like ga baki ɗaya ni inda abin da yake turning ina wari.
Eh, domin irin abubuwan nan tabbas suke jawo ƙanana ƙananan wari daga jikin mace.
Za ki ga akwai waɗanda naturally
Hasaka yau za ki ji a jikinki.
Babu wanda zai ce a ji ɗan adam ga baki ɗaya, waɗanda suke ma ba su da abin ga in nan a jikinsu kaman Koreans ne, amma bayan su gaskiya babu wani wanda zaki ji ya ce ba shi da ba. Kowa na da body odor.
Kowa yana da shi.
Yana da shi. Kawai ki san yadda zaki yi minimizing in shi ne, ki san yadda ko ya kika yi ba za ki ba za a ce Kin ga Scrub ɗin ga, idan ma baki da scrub, my sister, yar uwata, in baki da scrub, maza samu siga.
Ba za ki cutar da wani ya fito wani ya ji ba.
Da gaske, siga, zuma, lemun tsami, dan kurkur ɗin nan, haɗa su.
Ki kwaɓe su.
Ki haɗa su. Idan kika yi wankan ki, koda da sabulun salo ne, koda da wani irin sabulu ne, ki goge fatan jikinki, ki scrubbing in shi sosai. Kada dai ki sa a fuska gaskiya, amma a jikinki ki scrubbing armpits ɗinki, thighs ɗinki, duka ki goge jikinki, ki wanke da ruwan zafi. Ki yi akalla a sati so uku. Ki samu ɗan turare. In ma baki da turare, samu foda ki zuba a jikinki, irin fodan nan ki zuba shi a hammatanki da sauransu. Ai in ga miki, idan ma kika ɗauki ya mai da shi kamar sabo a jikinki, Ba ma za ki ji daɗi ba.
In baki ba, ba za ki ji daɗi.
Kuma babu yanda za a yi idan kina yin wannan abun ki je guri ki wai a ji wai wani rashin daɗi. A'a, babu yanda wannan zai faru. Amma Malama Khadija, wani irin ƙarin bayani zaki akan haka ɗin?
Dangane da shi wannan gyara din, sai dai in ce zan yi kira ga iyaye, saboda menene, a irin haka wai sai a aurar da mace, har da hakan nan fa yana da abin da yake ƙara sakawa mazaje suna ƙara zama 'yan abin da suka zama a gari. Ehen, sannan sai miji ya dawo gida, ki ta tsine mishi, ki ta ce kaza kaza kaza, na mene, na mene, zan zo ki ta sani gaba kina saram saram. Kin gane?
Subhanallah. Wani wa'azi na taɓa ji da daɗewa ba daga Kabiru Gombe ke cewa a ga tumatir na a tarugu na albasa duka babu daɗi.
Dan shi kuma Abdullahi Gadon Kaya ya ce hajiya ta da ki rashin turare gara ki rasa kayan miya.
Gaskiya.
Wallahi gara ki rasa kayan miya, ya har hada ya siyo. Idan ya dawo gidan na ya ganki yar gal da ke, in gaya miki kin yi acan acan da kin gilma shi yana kanshi, in zai tashin hankalin ina abinci, kika kashe ido kika ƙara gitta shi nan ya ƙara jin kanshi, ki ce mishi ai ba ka zan dai bai ku kin cire kuɗi kin siya kayan kanshin ki, bai miki rana ba a take a wurin.
Ya Miki rana.
Ta.
Wallahi kuma tun daga
Amma mene, wallahi yana shigowa ya haɗu da kin nan a sindine a cikin ba masaka tsinke, sannan ya zo like ta ina ma zai ji a zuciyan shi yana ma son ya ma ci abin da ma yake hannunki da sauransu. Sannan kuma ki koma kina complain akan cewa ai daidai da abinci na baya ci, ki sharba majina nan kina tafe zuba na zuba nan kina tafe kina mace wai in a baya kika sa gabaki ɗaya ya zagaye da ruwan hammata.
Warin ruwan hammata.
Kuma ba yanda za a yi, Malama Fatima, ki ruwan hammata matuƙar kin kama hammatan ki, kin tsaftace shi, kin aske gashin da yake wurin shi. Sannan akwai, kin ga kamar su hair removal ɗin suna da sinadaran da suke toshe duk wani kafofi na gashi. Sannan wannan gashin duk wani iska da ƙura yana haurawa zai hau kan gashin ne. Shine sai ki ga wai har kaya yana jirwaye.
Subhanallah.
Yana jirwaye. Dan Allah dan Annabi, sai ka ce mai tura barar ruwa, kina mace.
Ai yarinya ma tun tana kankanin shekaru, a ce akalla a ce yarinya tun tana 11, 10 ma ta san yadda za ta yi tsafta. Idan kika tafi bayan gida, in kika tafi toilet, in za ki yi tsarki, kika gama tsarkin ki, in ma ki ɗau samo wipes, akwai irin baby wipes ɗin da ba sa illata jiki. Wipes ki goge gurin, ki ƙara sa ruwa, ki ɗibo sabulu wanda ba mai ƙarfi ba, wanda ba na cutarwa ba, ki wanke liquid, ki wanke, ki tabbata idan zaki, in kika gama wanka, ki ƙara wanke hannunki da sabulu saboda guraren da kika tattaɓa. Ki wanke sabulu. Idan kika gama alolanki, shikenan kin fita.
Magana
Magana ya ƙare. Ina ganin ba wani abu ne mai wahala ba, sabo ne. Tun yarinya tana ƙaramin shekaru ya kamata ta san wannan.
Kwarai da gaske.
Ta ringa koya.
Wannan zan iya alakanta shi har da iyaye, kamar yadda na gaya miki a baya. Za ki ga mace uwa an cusu a wannan, kuma wani hukunci na Ubangiji. Akwai kuma wa'inda suna da baiwansu. Za ki ga kamar yadda akan ce Barewa ba za ta yi gudu ɗiyanta ta yi rarrafe ba. To haka kuma za ki ga mutum ga shi uwan shi ne, amma kuma ba su da haɗi. Za ki ga mutum ya fita zakka shi daban.
A ta magana, a ta magana.
Za ki ga ya tsaf ɗinsu, kumba a kama a gyara, komi a kama a gyara, wanki a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan.
A yanke ƙumba. A wanke gashi.
Suna da tsaftansu da dai sauransu. Amma ni dai ina kira ga 'yan uwan mu mata da a riƙe tsafta. Wallahi tallahi, duk inda kika riƙe tsafta, wallahi kin kwaci kanki, kin kuma cire tuta.
Tabbas.
Wallahi kin kwaci kanki daga reni saura kuma sauransu.
Haka ne. Kada ma ki ce wai saboda a'a killa kayan suna da tsada, kayan wanke jikin da sauransu.
Babu Duk wanda zai yi saya.
Akwai wanda ma ba shi da tsada. Kin ga wannan man kaɗan, kin ga wannan suga da zuma da lemu tsami da kurkur ɗin nan, ko zai ma gyara miki fatan jikinki.
Kwarai da gaske.
Dan man kaɗan nan shi an ma san shi da sa laushin fata.
Sosai.
Ba a tashin hankali ba ne, dukkan gama za ka so a ce ka zauna kana tsafta. In ka zauna kana jin daɗin jikinka, za ka ji kamar an ɗauke maka wani nauyi ne. Amma a ce kina mace, kina al'ada, ki kwana ɗaya, kwana biyu biki wanke jikinki ba, ba malama, me yayi zafi?
Akwai sufa. Akwai wa'inda matan aure ne, za ki ga suna da barin ce suna da kishiya. Za ki ga ana da miji, ana da kishiya. Idan mijin ya tafi gidan matan kishiya, shikenan gida zai a bar komai babu gyara shi, wanka ma sai a daina yin shi.
Sai in zai dawo.
Sai irin wannan ina ka ai kawai kina zaune sai kin gama yaga yaga kin la'anta komai, kawai ya ce salamu alaikum.
To ai shi ya san irin matan da ya auro tun sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ai malama Khadija, kada ki ce da ta numfashin ki, bara mu ji hutun ɗan takaitaccen lokaci.
Wallahi akwai su Allah akwai su.
Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu kuma kuna bibiye da mu a daidai wannan lokacin. Za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba kun motsa a gaban akwatunan talabijin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu kuma kuna jin daɗin shirin namu. Malama Khadija, barkanmu da dawowa.
Malama Fatima, barkanmu da dawowa.
Kin ga yanda hirar namu take ta tafiya, domin an ɗauko labarin da ya shafe mu, ya shafi mata, inda yake mana ciwo, domin ko shakka ba ni ba zan juya baya ba, magana nan na damuna matuƙa. Yasa yau ma muka ɗauki lokaci ga baki ɗaya muka ce hutu so ɗaya za mu tafi. Gaskiya malama Khadija.
Saboda za mu sosa inda yake mana ƙaiƙayi.
A faɗa saboda a gyara din kai.
Ƙwarai da gaske.
Ai yayi, kafin mu tafi hutu kina ɗan yi mana bayani za a kan mace da tsafta da shiga gida kafin miji ya
Mace fa sai ki ga wai kina da miji, kina da abin yi, wai sai ki bar gidanki ki tafi makota fira. Kin bar gidanki ya ga cikin tashin hankali da rashin abun nan. Miji yana zaune, kin zo mishi gantsan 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 gantsan. Ye na rantse da girma Allah haka na kin san Allah. Ban ga dalilin wani ni ɗaya ko in ina zaune sai in zauna in dinga shinshinan kaina da kaina.
Kada ki tsargu.
Akwai wani ranar da mama na ce, wannan wani irin ɗabi'a ne, sai ka ce buzu ki ta shinshinan kanki. Kuma kin san Allah ya zame min jiki, har mutum ya zauna kusa da ni sai na shinshine shi.
Subhanallah.
Kin san Allah da ya halicce ni, wallahi wallahi Fatima, Allah ya haɗa mun ƙauna da ƙamshi.
Ai ƙamshi duniya ne.
Ƙamshi, wallahi tallahi akwai wani bawan Allah na saura kaɗan in aure shi. In gaya miki akan ƙamshi. Kawai dai halin rayuwa yasa A zo a ce ai yana da muni, ai menene.
Allah bai yi ba.
Ni kuma idan aka karanta munin da abubuwan sai in ta jira idan ya zo in kalle su ke har ba da akwai mai nake mishi da rana in kare mishi kallo. Yana zuwa ya ci wankan nan ya ke duk inda ƙarshen tsafta yake, mutumin nan ya fi mace.
Masha Allah.
Yana zuwa nan ya dake ni da kamshin nan, ai gabaki ɗayan da kika san ya zo min da asiri.
Akwai Subhanallah. Kuma haka ne Malama Khadija, za ki ga ana cewa tun mama yara mata ake ji wa'yansu idan suka yi aure za a ce ai ta ita masa asiri ne, mijin hajiya ne. Ba a san kuma ba haka ba ne.
Ba dole mijin hajiya ba, kin kai Ya ji kamshi, kin matsa da jiki ya ji kamshi.
Idan ma kika zauna akwai wani rana, duk da an ce kin ga mu mata a addinance bai kamata a ce kowa ya ta jin kamshin ki ba.
Ya zauna a kujera ya ji ƙamshi.
To amma duk da haka yawar wanda bai kamata a ce kin ga akwai wata anti ina da ta zo gidanmu, tana zuwa gidanmu ta ce, "Haba ba mami tana gidan nan."
Akwai mild mild A'a, to.
Ta ce, "Tun daga gate na san kina gidan nan, saboda na ji kin kona turaren wutan ki." Ni turaren wuta na ma daban nake ajiye shi a gidanmu, na mamanmu daban, na 'yan gida daban, nawa daban. Saboda menene? Idan zaka bar wannan kana absan, idan ka shigo guri a san ka shigo guri, amma da daɗin kamshi. Kada ma a yi nazari cewa wanda zai fita a hayyaci. Ki ɗan gyara jikinki, idan aka matso kusa da ke, ko ba a ji kamshi ba, ba za a ji rashin daɗi ba.
Sannan kuma
Idan kika tashi kika bar guri, inda kika bari, ko da ba za ko na kamshin man kaɗanya ne.
A'a, bari, wallahi da ƙari ne.
Bari ki
A'a, ba fa ƙanshin man kaɗanya.
To sai ki ce idan kika tashi aka ji kamshin kofi, sai a ce da kofi ba daɗi.
A'a, gara coffee, ban sani ba ni ko dan bana
Saboda ai akwai turare, ai akwai turarukan irin wannan. Kin ga shi bai fita hayyaci ba.
Bai fita ba.
Bai fita ba, kuma ba wai kin tsallaka ba ne.
Ke ran nan ni bako ya je guest room ɗina ya kwanta. Fatima, Fatima, na tashi ranan ina waye mutu waye tashi na ce ni ɗakin zan je in kwanta, na saɗaɗa na zaka ji lamban waya. Fatima, da na saka kaina da aka naushe ni ba arziki, na tashi na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse miki da Allah, wallahi kuma ba ƙaramin, wallahi ba ƙaramin, ya zan ce miki, ba fa ƙaramin mutum ne wannan, zan iya in ce namiji ne, kuma wallahi ana samun ma haka a mace. Kuma ba ƙaramin, wallahi ba ƙaramin abu mai hannu da shuni ba ne.
Kuma wallahi idan ma kika ga Khadija, a misali kina mace, har gwamma ke ki zama mai tsafta da a ce namiji ba shi da namiji ya fi ki tsafta, saboda abin zai ba shi haushi idan kin ce macen kike da tsafta.
Da ake shiga uku. Suke idan namiji ya sa miki karan tsana, sai kin tsani kanki.
Wallahi akwai mazan da ko motan su ne, in kika ga yanda suke tsaftace shi Da daɗi.
Da daɗi.
Khadija, idan kina mace kina da tsafta, shi kuma namijin ba shi da tsafta, a hankali zaki cusa mai wannan ɗabi'a.
Sosai.
Idan ya saba shigowa ya gulla takalman shi a gurin, ko ba kya magana kina sakawa a gefe.
Wani rana zai ɗauka ya je ya saka a gefen, tunda ba akuya bane shi.
Wata rana shi ma sai matata tana ƙoƙari. Kin gane, idan ma kayan shi ne.
Sannan kuma akwai wani abu da Malama Fatima, a daidai wannan gaban, saboda lokaci yana hararar mu, ina kallon sako ne. Ya kamata iyayenmu mata, akwai magunguna da ake sha lokacin ciki. Akwai warin jiki na haihuwa wanda idan mutum ya tashi da shi, shine zaki ji mutum yana wani warin kashin da idan mutum ya shiga wanka ya fito, toilet ɗin ba za ki iya shiga ki amfani da shi
Ko kuma in ya cire kaya zai shiga wanka.
Wannan komai zai sa, komai tsaftan jikin da zai yi, komai turaren da mutum zai sa, ba zai taɓa fita ba. To yana da kyau.
Amma za ki iya kamantawa.
Za ki iya yanke, amma abun ba zai bari ba, saboda kin ga ya riga da ya zama wani abu ne da ka tashi da shi. Amma ban sani ba yana magantuwa ko bai magantuwa, gaskiya ban sani ba. To a daidai wannan lokacin akwai magunguna da idan kina da ciki kake amfani da shi, yana wanke duk wani datti da take tattare da mahaifa, yana wanke.
Sai ke Malama Khadija mata aure ce, kin ga mu ma muna ilmantuwa domin ba mu san da wannan ba.
Yana wanke datti da ƙazantar da haihuwa kake zuwa da shi. Sannan idan aka haifi yaro din, akwai wani haɗi da ake yi na sabulun salo da ake ma yaro wanka. Sannan ana son a yi ma yaro wanka within 48, kada ya yi exceeding 48 hours of haihuwa, a cire mai wannan dattin haihuwa ɗin nan, saboda duk wani akwai da zaki shiga labor room, zaki ga yanda idan an mace ta haihu, bayan su jini da su wane ne, kafin nan akwai abin da ake ce mafitan zaki da sauransu.
Ba a yi masa
Zaki zauna ki gan shi, datti da kika gani, datti haka zaki ga yana fita, su wani color brown, ke wani ma haka gani zaki kama a wani dama chocolate, wani zaki ga wallahi daga wani haka zaki ga an haifi bebin, ki ga fuskan jariri ba.
Subhanallahi, malama
Shi ba ne nurses ba su ba da baby sai an shiga an goge, su ga fuskan jariri maiko, yanda kika ga maikon da in an yanka rago, ina in an farke ciki, ina kika farin abun nan, haka zaki ga ya nannaɗe jariri. Haka za su je su ta fama ai ta goge kitse. Ki gaya mata inda karni ba zai huda ya shiga cikin gaba
jikin shi ba. Kamar ko da yanda a misali idan mutum na shan, yana yawan haɗiye tafarnuwa, fatan jikin shi ya
zaki ji a jikin in ya shigo wata 9, ka yi wata 9, ka kame hanyar na 10 a cikin ciki kana kwance, duk abin da ke cikin nan fa jini ne, su waye mutu, su waye ya tashi. Haka zaki ga. To ba shi yasa zaki ga idan an haifi jariri gashin kai din na a rinka wanke shi, a rinka
Wa'yansu ma su aske.
Eh, wa'insu su aske.
To ina masu
Duk saboda tsaftace abun nan ɗin ne. To daga wannan wankan haihuwa ɗin, a nan ne ake samun tangarɗan da yake janyo warin jiki da na mutum ke fama da shi har abada. Kin ga mutum ba shi ya ja ma kanshi ba, iyaye ne suka ja mishi, wani ganganci ko kuma wa'insu rashin sani.
Wayansu ba su sani ba.
Wa'insu rashin sani ne, wa'insu kuma ga ya zan ce ne, because za ka yi tambaya a abin da baka sani ba, za ka yi tambaya.
Kana Ma da iyaye ai waɗanda su ma suke harkan tun kafin a haife ka, waɗanda suka hayayyafa.
Ba sa yi. Ai kaman tsaftan ne da kika yi magana, akwai waɗanda ne akwai waɗanda ba sa yi.
To rashin Khadija, Malama Khadija, ni ina gani wai kunya ne ko kuma wani abu ne daban ke sa iyayenka su ki fitowa su gaya maka wannan abubuwa, wanda ina gani ya kamata a ce uwa ce ma ya kamata ta zaunar da ɗiyarta ta gaya mata gashi, waɗanda ba su yi home economics ba da sauransu. Ya kamata a ce duk a misali yanzu na mukalli yara mata masu wanda ake ga a misali yarinya tun tana shekara 10, ya kamata a ce ai a shekara 9 ma kin san yadda zaki wanke panties ɗinki, ki shanya su a rana, ki yi ironing ɗin shi da kanki. To yaran da zaki ga sun jika panties ɗinsu ya yi sati nawa a cikin bucket, an jika, an sa clean, an saka su Hypo a cikin bucket, an bar shi ya fi sati 2 har ya fara wari. Ya fara wari.
Ke akwai akwai kuma rashin jin yara.
Kuma ban to amma abin da yake ban ma Eh, amma to ai tun ya kamata ki samu bulala ki tsibirce yarinya da gaske, saboda a haka ne zai bi jikin da ake ga yarinya har ta bar ta fara period, ta bar pad din ma idan an samu tana canza pad ɗinta and so on, amma sai ta bar shi cikin ta kulla shi a leda, ba za ta je ta ajiyar da shi bin ba.
Yanzu dai ni kam Yanzu zamani ya riga da ya zo ya canza.
Sai ta bar shi a toilet.
Kila ina jin wani lokuta akan kunna talabijin, ƙananan yara suna nan suna kallo. 'Yan ƙananan yara, 'yan ƙannin mu, shekara 10, shekara 8, idan kuka ji kun tsinci kanku da jinin al'ada, ku je ku samu iyayen ku, ku rinka ba ku rinka faɗi musu.
Aikin ma aikin uwaye ne.
A'a.
Khadija, yarinyar ki za ta fara al'ada tana shekara 8 ko 9, a ce kina uwa biki sani ba. Ai ya kamata ai ki sani.
Akwai Kin san akwai mutane masu ko in kula.
Ah, to an samu matsala.
Akwai masu ko in kula. So saboda haka a daidai wannan lokacin da zaran ka tsinci kanka da irin wa'innan abubuwan, ba ma al'ada kaɗai ba, duk abin da ya same ki wanda kika ga biki gane mishi ba, ko kuma abin da kike neman sani da sauransu, ke ko discharge ne, saboda yanzu yanda infection yayi yawa ɗin nan da sauransu da sauransu, yar karamar yarinya, duk abin da kika gan shi wani sabo a jikinki na wani abin da biki gane mishi ba, ki je ki samu mamanki ko kuma yayarki ko wani wanda kika ga cewa ba kya jin nauyin shi ko wani abu, ki faɗi mishi gashi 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 gashi.
Sosai.
Saboda kin san cewa kin san akwai discharge ɗin da yafi al'ada wari. Tunda menene, ba ma abin da zai sa al'ada wari, Malama Fatima, in dai matuƙar ba akwai infection ko ɗan daidai da wato kam sanyi kenan ko sanyin mara ma, in dai ba akwai shi ko daidai da kalilan bane a jikin.
Shi yasa wa'yansu yara ma tun suna ɗan ƙanƙanin shekaru zaki gan suna da shi, kuma laifin daga toilet ɗin makaranta.
Daga toilet ɗin makaranta da sauransu.
Toilet ɗin makaranta ba a
Kuma shi fa yakan toshe ya hana shi al'adan ya dinka tafiya yadda ya kamata, tun daga wannan lokacin zaki ga an samu wani tawaya inda zai illata, ya kawo illa a ovarian cysts da su uterus da sauransu dai, abin da ya shafi hanyoyin ɗaukan ciki da sauransu da sauransu tun daga kankanin shekaru.
Da ya kamata.
Saboda wani zamani muka tsinci kanmu a yanzu, Malama Fatima, wai ƙananun yara da girman ka maza, banda Lalata 'ya'yan al'umma babu abin da aka sa a gaba.
Sai dai a ce Allah ya Allah ya shirye su. Ya kara mana Eh.
Wani bidiyo da na taɓa kalla. Wai yarinya fa shekaranta, yarinyar nan in ta yi tsanani shekara 12, yan talla, wai ta je asibiti, wai wurin wata, wai ta je ta saka mata wai ta saka mata implant ɗin family planning.
Subhanallahi.
Aka yi mata bidiyo, wai take ce ma nurse ɗin a asibitin ita in ba za ta saka mata ba ta bar shi. Ta ce don menene za ki zo ki ce wai a saka miki family planning, aure kike da shi?
Shekaran ta 12 kika ce?
Wallahi 10.
Khadija, kin tabbata?
Wallahi bidiyo. Matan eh, ita kuma yarinya har sai cewa take yi, mene ne kike min da wayanki?
12? To laifin matan ne.
Ita nurse ɗin
Laifin kin san nan, to laifin ta ne.
da ta mata ta ce ba za ta sa ba.
Na ɗaya bai kamata a ce a'a kin ga da kanwanta ne. Allah ya kiyaye ya kare mu mummunan kaddara, amma da kanwanta ne ba za ta yi ba.
A'a, ai ba ta yi ba, ita ne ta yi bidiyo ɗin ai.
A an nufi ne bidiyo inda ta ma yarinya. Ko da kanwanta ne, kanwanta ta zo mata da wannan ba za ta yi mata bidiyo ba. Yanzu na a misali kamata yi ta kama hannun yarinyar nan ta kai ta gurin iyayenta.
Kin ga irin yarinyar ne? Kin ga rashin mutuncin da take barbazawa?
To duk da haka bai kamata ta bata ma abin ga bai kamata ta ɗauki a matsayin aikinta.
A'a, an sa an yi ta yi ma fuska ɗin.
Okay, okay.
Eh, because labarin ɗin shi once ina tana ta labarin to go.
Eh, okay, abin is touching. Na gane it is.
Kin gane abu because wannan yarinyar ne kina talla zaki zo ki ce wai kin zo a saka miki wai abin family planning, wato kan kenan ke iskanci kika samu gaba.
To kin ga duka
Salamu alaikum.
subhanallahi.
To
Kuma wallahi Khadija, idan kika auna kika ga irin al'amarin nan ba za a danganta ba, amma ko ba a so ko ana so har da laifin iyaye.
Ƙwarai da gaske.
Domin kana da ɗiya mace a iya shekarun nan, gaskiya ba na tsammanin ka ce ka ɗauka mata talla ka ɗaura mata. Muna fita a kan maudu'in mu, amma duka abu guda ɗaya ne. Amma bai kamata a ce ka ɗaura mata talla ba a wannan shekarun. Kamata ya yi makaranta, koya mata tsafta, koya mata addininta. Idan ma aka ce musulunci kawai tsafta ne, Khadija.
Kwarai da gaske.
Fi tsafta ne.
Musulunci tsafta ne.
Saboda menene? Abin da addinin mu ma ya fi koya mana kenan.
Kwarai da gaske.
Domin ta yasa a yi wallahi Khadija, tsafta na jawo rashin tsafta suna jawo cututtuka fiye da tsammanin ki.
Yana jawo abubuwa da dama.
Kafin ki sani gida, wallahi akwai wata anti Rabi, wallahi idan na tafi gidanta lokacin ban ma kai shekarun nan ba, ina tafiya gidanta, kina zuwa gidanta. Mamanmu akwai lokacin da ta dawo ta tafi gidanta ne ban sani ba, tana shigowa na ce kin tafi gidan Anti Rabi ne.
Kin ji ƙanshin ta kenan a jiki.
Ƙamshin gidanta. To idan har kika shiga gidan, to in kika fito, in za ki fito sai kin fito da ƙamshin ƙamshin gidanta.
Sai kin fito da saƙo gidan arziki.
Kuma yar Maiduguri ce, sai a ce yar Maiduguri kaza kaza, amma kin ga wannan sun ja ma kansu suna mai kyau.
Kwarai da gaske. Ke tsafta ai duniya ne.
Kin gane? Tsafta duniya ne.
Kwarai da gaske.
To amma a daidai wannan gaban, Malama Khadija, mun gode sosai. Za mu nannaɗe taburman shirin namu sai mun ƙara gayyato ki.
To Allah shi kai mu. Nima a daidai wannan lokacin zan ce ma masu kallon mu, idan akwai zancen da muka faɗe shi ba daidai ba ko wani abu, ai mana afuwa.
Sosai, kuma muna fatan kun ilmantu da maganganunmu baki ɗaya, kuma zai muku amfani, kuma za mu gyara, kuma a ɗauki hanyoyin da aka faɗa. Don Allah a kula kai tun ma mata. To masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin da Malama Khadija Mahmud da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'assalam.